Yawwa, yi ne yake cewa wa adalan nasi, mafi adalcin mutane. Ma'ana manzala shine adalu, shine ainul adali, haƙiƙanin adalu to annabi. Ba za ka zama mai adalci ba sai ka bibiyi annabi, sai ka ba annabi tukunna. Wa ahlaman nasi, kuma shine mafi haƙuri, mafi juriya, shine halimun. Yawwa, yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya zamo sunansa ne halimu. In kana so ka ga mazaharin halimu din, to gurin annabi za ka zo. Manzala shine halimu, ba za ka samu halimu mai juriwa wanda ya kai mutuƙa cikin haƙuri irin annabi ba. Dubu da irin abin da kafiran Maka suka yi, kafiran Ƙurayshawa tun a Maka, yadda suka dinga cutarwa ga sahabban manzan Allah. Ƙarshe sai da ta kai ta kai ta kawo, a sanadiyar haka manzan Allah ya bar garin da ya fi so, shine Maka, wanda kuma duk an san dalilin tafiya barin Maka ɗin na sanda za a bar Makar, kusan su Ƙurayshi ƙungi wato mitin suka yi akan cewa suna so su yi wani rashin ladabi ga janabi mai alfarma. Manzala da shi da Abubakar Siddiqu suka bar Maka, aka bar Maka a koma Madina. Bayan an koma Madina, su kafiran nan dai ba su ƙyale ba, suka toyo kwansu da kwarkwatarsu a cikin Uhudu da niyyar su zo su markaɗe Madina ga baki ɗaya. A wannan Uhudu ɗin nan ba abin da ba su yi ba, suka kashe babban manzon Allah Sayyidina Hamza, suka datse mar kunne, suka cire masa al'aurarsa, suka buɗe cikinsa, suka yi masa musula, ba abin da ba su yi ba. Manzo Allah kuma ya gani. Suka kashe zaɓaɓɓun zaɓaɓɓun sahabban manzon Allah kusan mutum 70, irin su Abdullahi bin Jahashin irin da sauransu. Duk wannan ba an yi wannan, aka zo a kusan shekara ta 4 da hijira, aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbansa wajen mutum 70, zababbun sahabbansa, a rana ɗaya suka rufa su akan hanya, su dai Larabawan dai duk suka karkashe su. A daidai lokacin da suka kashe waɗannan mutum 70, kuma akwai wasu mutum 10 suna a cikin gazwatar Raji'i, mazala su ma ya tura su mutum 10, su ma aka kashe su, da aka kashe su. Amma duk da wannan abin da suka yi, da aka zo fatahu Makka, aka zo aka kama su, ga su sun zo hannu, sun zama bayi. Amma saboda manzon Allah halimu ne, saboda halimu ne, manzon Allah sai musu afuwa. Manzon Allah sai musu afuwa. Ya ce, mu kuke zaton zan yi muku? Suka ce, akhun karimun wa ibnu akhin karim. Ai dan uwa ne mai girma, kai dan uwa ne mai girma. Yace, izhabu fa antum mutlaqa, la tasriba alaikum al-yawm. Ku da butun na sake ku, na yanta ku, babu zargi akan ku. Wannan sai annabi. Yawwa, wannan sai annabi. Kuma yan uwa, yana daga cikin wato hikima cikin karanta Alqur'ani ko karanta sira ta manzon Allah, ko yaya kai koyi da wani abu, ko yaya kai koyi, kar a taba ka kullun kana faɗar annabi, kana yaban manzon Allah, amma da an taba ka, ka buɗe kana mu za a yi wannan, mu kai waye da ba za a yi ma ba, waye kai da ba kana mu, kuma ka zo kana faɗan annabi, to sai ka tuna annabi, in amma sai ka haƙura. Yawwa, a irin nan wajen ake gane ake bin sunnar annabi. A yi ma abin da kake da iko karama, masalan a zage ka, a doke ka, amma kuma maimakon kai fushi sai a ga kai baiwa. To ka zama mai sunna annabi kenan. Wanda ba zan manta ba, shehunmu Maulamu Shehu radiyallahu ta'ala, wata rana yana zaune a wannan wajen nan rumfan nan, shehu yana zaune, wani bawan Allah, Allah ji kansa, ya zo zai wuce ta nan wajen, sai Muntari lubbun lubbi kan shehi yana nan yana jina, sai da ya ce, ne ka je ga kakana nan ba ka wuce baka gaishe shi ba. Sai ya ce, da kai da kakan naka kaza kazanku. Ya dura ashar. Abin ka da yarin ta lokacin mun tare yana zuwa ga wa shehi, shehi wani ya ce ya zo gaishe ka, amma ya dura ma ashar. Shi ya ce ya zage ni. Sai ya ce to alhamdulillah. Sai shi ya ebu kuɗi ya ce je ka kai masa. Da ya je ya kai masa, ya ce gashi kakana ya ce in kawo ma. Ya ce ka ga masa abin da bana? Ya ce na gaya masa ya zage ka, kuma ya ce in kawo ma. Sai ya karɓa, kasan kuɗi. Gobe sai shi kuma tura a kai masa, sai da aka yi sati ana ba shi kuɗi kullum.
Ƙarshe mutumin da ya ji abin ya ce, wai daga sai ka gaya masa abin da nake? Ya ce wallahi na gaya masa. Sai da ya taso har gaban shehi. Da ya zo gaban shehi, ya zo da niyyar afuwa, amma shehi baya so a zancen nan, tattausa man magana yake. Abin da shi ya ce masa, ya salatin annabi, ka ne wa annabi salati? Shi bai ma sai da ake salati ba a lokacin. Shehu ya lakana masa salati, ya koya ma Allah musallam samadu sallam. A shi adalin sama ba daɗe ma ya rasu ba. Nan da shi muka rasa shi je jana'izarsa. To kun ga shi ne ma ya masa sallah. To kun ji yadda ake yawa. To irin wannan gurin masu bin sunnar annabi ta hakika za ka yi ta ganin wannan, amma an taɓa ka yi ta abu kai balantana kuma haka ɗauce ribi ka cuci wani a wannan, baka zama wani annabi ba, baka biyo kan sunna annabi ba. Ko ka cuci wani, ko ka zagi wani, ko ka ce za ka cuci wani, ko a ƙulla da kai a cuci wani. A'a, masoyan annabi baya haka. To amfanin kina daga cikin amfanin na karanta sirar manzon Allah ne koyi wa affan.